Christianity is facing an existential threat in Nigeria. Thousands and thousands of Christians are being killed. Radical Islamists are responsible for this mass slaughter. I am hereby making Nigeria a country of particular concern. That's a legal definition. When the Christians or any such group
Wannan fa sabon jawabi ne na Donald Trump, inda a daren wannan Alhamis ne fa da ya gabata shugaban ƙasar Amurka ya yi wannan jawabi, inda ya sake nanata cewa lallai akwai buƙatar ɗaukan matakin soji a Najeriya tare da kai hare-hare Najeriya, saboda abin da ya amanna da cewa ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi, kisan kiyashi a Najeriya. To wai shi wannan Donald Trump ɗin kan wani irin mai kunnen ƙashi ne kan haka? Wannan al'amari fa da gwamnatin Najeriya take wa riƙon sakainan kashi, da wasu 'yan Najeriya ma har suke comedy da shi, is a very serious issue. Donald Trump da gaske yake yi. Donald Trump da gasken gaske yake yi. Domin a cikin satin nan guda so huɗu kenan Donald Trump yana magana akan wannan batu. Da farko dai ya fara wallafa cewa ya ayyana Najeriya a cikin ƙasa wacce ya kira da country of particular concern. Na biyu, ya zo ya fara ƙara wallafawa a shafukan sada zumunta cewa ya riga ya ba da umarni wa ma'aikatar yaƙi ta fara shirye-shiryen ɗaukan matakin soji a Najeriya. Sa'annan a karo na uku ya faɗa da bakinsa a lokacin da yake kan hanyarsa. Sa'annan a karo na huɗu, wannan bidiyo da na sa muku daren Alhamis nan da ya gabata, Donald Trump ɗin ya ƙara nanata wannan bayani a fadar shugaban ƙasa ta White House. To kaga Donald Trump fa ba da wasa yake ba, dole gwamnatin Najeriya ta ƙara zage dantse ta yi kamar tana yi akan wannan batu. Domin Donald Trump maraji ne, zai iya yin komai don biyan buƙatarsa.
is slaughtered, like is happening in Nigeria, 3,100 versus 4,476 worldwide. What horrible numbers. Something has to be done. I am asking Congressman Riley Moore, together with Chairman Tom Cole and the House Appropriations Committee, to immediately look into this matter and to report back to me. And I mean like immediately. The United States cannot stand by while such atrocities are happening in
To ba ma haka ma, a yanzu haka da muke magana sojin Amurka sun riga sun kammala shirye-shiryensu tsaf, har sun ayyana wasu wuraren da su fara kai hari da kuma yadda za su kai hari Najeriya, kuma sun miƙa wannan tsari da suka yi wa hukumar yaƙi ta Amerika, kamar yadda jaridar Premium Times ta rawaito, wanda ita ma ta samo wannan labari ne daga jaridar New York Times, wannan babban jaridar na Amurka. Ga abin da labarin yake cewa: Sojojin Amurka sun mika wani tsare-tsaren gaggawa na yiwuwar kai hari Najeriya bayan da umarnin da Donald Trump ya ba ma hukumar yaƙi ta Amurka kan cewa ta shirya ɗaukan matakin soji a Najeriya kan wani labarin ƙarya da aka yada cewa ana yi wa Kiristoci kisan kiyashi a Najeriya. Jaridar ta New York Times ta rawaito cewa rundunar sojin Amurka da ke nahiyar Afirka, wato United States African Command, AFRICOM, ta kammala duk wani tsare-tsarenta na afkawa Najeriya, kuma ta mika duk wannan tsare-tsaren wa hukumar yaƙi ta Amerika, kamar yadda sakataren hukumar Pete Hegseth ya buƙata. A cikin da tsare-tsaren sojin suka fitar, sun fitar da tsarika guda uku ne wanda suka gabatarwa hukumar yaƙi. Tsarikan guda uku wanda ƙasar Amurka za ta yi amfani da su wajen haran Najeriya sun haɗa da heavy option, medium option da kuma light options. Bari mu fayyace su dalla-dalla yadda kowa zai fahimta. Wato waɗannan matakai guda uku su ne wanda sojojin suka fitar, suka ce hukumar yaƙi ta Amurka ta zaɓi ɗaya ta yi amfani da shi domin kai hari wa Najeriya. Na farko shine heavy options, wato tsari ne na yaƙi na ba ta kashi fafa tsakanin Najeriya da Amurka. Idan Amurka za ta yi amfani da wannan mataki na farko, wanda shine mafi tsanani, Amurkan za ta yi amfani wajen turo jirgin yaƙi mai ɗaukan irin jiragen sama ɗin nan wanda za su saka su a tekun Gini a can gaɓar Najeriya. Daga can kuma za ta riƙa amfani da jirage masu ɗaukan bamabamai tana turo su suna sake su a arewacin Najeriya. Kamar yadda sojojin suka gabatar wa hukumar yaƙi ta Amurka, wadda za ku iya karanta labarin kamar yadda nake display muku akan wannan screen. Shi wannan matakin yaƙi, wanda shine mafi tsanani, idan Amurkan za ta yi amfani da shi, zai wani kasance ne kawai kamar yaƙi ne tsakanin ƙasa da ƙasa. Sai kuma mataki na biyu, wato medium option, kamar yadda rundunar sojojin suka gabatar wa hukumar yaƙi ta Amurka. Shi kuma idan Amurka za ta yi amfani da wannan mataki na biyu, wanda shine matsakaici, zai kasance za ta riƙa turo jirage ne marasa matuƙa suna shawagi.
Yayin da suke kai hare-hare sansanin 'yan ta'adda da ke arewacin Najeriya. Sannan kuma suna kashe ayarin motocinsu da kuma duk wani taruka na 'yan ta'adda. A wannan matakin, kamar yadda jaridar New York Times ɗin ta rawaito, sojin sun ba da shawarar cewa Amurkan za ta iya amfani da jiragenta mai suna Predator da kuma Reaper. Waɗannan duka jirage ne marasa matuƙa da kan saka bamabamai inda aka tura su, kuma suna yin shawagi a sararin samaniya na tsawon awanni kafin su sake bom a inda aka umarce su. Sa'annan idan za a yi amfani da wannan mataki, Amurka za ta ci gaba da amfani da hukumomin leƙen asiri nata domin tatso duka wani bayanai da tattaro wani bayanai a lungu da saƙon Najeriya, inda za ta riƙa samar da waɗannan bayanai wa sojojinta, suna kuma kai har-hare duk inda ake buƙata. Sai kuma mataki na uku, wanda kuma shine mafi sauƙi kamar yadda sojin suka gabatar, shine light options. A wannan mataki yadda abin zai kasance sojojin Amurka ba za su shiga yaƙi gadan-gadan a Najeriya ba, amma za su riƙa taimaka wa sojojin Najeriya da bayanan sirri, tare da kuma samar musu da makamai, tare da kuma ba su horo kan yadda za su yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda. Idan za a yi amfani da wannan mataki na uku, kenan a nan Amurka za ta kasance abokiyar alaƙa ce, ba mai kai hari kai tsaye ba. Waɗannan su ne matakai uku da sojojin na Amurka suka gabatar wa hukumar yaƙi ta Amerika akan cewa da yiwuwar za a yi amfani da ɗaya.
In an ce ba a kashe Kirista a ƙasar nan, gaskiya ba a faɗi gaskiya ba. Ana kashe Kirista. Duk da cewa ana kashe Musulmi, ana kashe Kirista. Sunana Rabar Murtala Mati Ɗangora, ni fasto ne a ikkilisiyar ECWA, kuma ni jami'i ne a ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa reshen jihar Kano. Sa'an nan ni ne shugaban a ƙungiyar shugabannin addinin Kirista na arewacin Najeriya. Ni ne ciyaman a nan Kano State.
Ya kuka ji da wannan maganganu na Donald Trump wanda ya ce ana kashe mabiya addinin Kirista a Najeriya?
So, ina ga shi President Trump ba shi ne ya faɗa ba, shi ma abin da aka faɗa masa ike faɗa. Amma ba shi ne ya ƙirƙiro cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya ba, abin da ya gani a rubuce ko kuma ya kai masa, to shi ne yake maimaitawa.
Shin da gasken ne ana kashe su?
To, dole sai an yi analysis. Kafin mutum ya ce i ko a'a, ana kashe mutane a Najeriya, kuma ciki har da Kiristoci. To, don haka in an ce ba a kashe Kirista a ƙasar nan, gaskiya ba a faɗi gaskiya ba. Ana kashe Kirista. Duk da cewa ana kashe Musulmi, ana kashe Kirista.
To, wane yunƙuri kuke wajen ganin an samar da haɗin kai tsakanin mabiya addinin Kirista da Musulmai?
To, wannan akwai mu dai a ɓangaren Kiristoci, kullum ƙoƙarinmu shine mu ga cewa mun jawo, na farko dai mun haɗa kanmu, na biyu mun jawo waɗanda ba Kiristoci ba, Musulmai, mu samu fahimtar juna a tsakaninmu. Akwai ƙungiyoyi da yawa waɗanda suka fito, ko wannan ƙungiyar da aka kafa ba daɗewa ba wanda nake shugabanci ta ana kira NOCRELA, wato Northern Christian Religious Leaders Assembly. Ainihin dalilin kafa ta shine domin a samu zaman lafiya, a samu haɗin kai da ƙaunar juna tsakanin Musulmi da Kirista, musamman a arewacin Najeriya, don nan ne aka fi samun matsala.
Ya kuke?